Alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafi na YouTube, sunana Aminu Suraju. Wannan bidiyo na yi shi ne domin mutane waɗanda ba a yi masu first migrating ba da kuma second migrate. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar following nan, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Sannan zan maku bayani dangane da mutane, ko kuma in ce yanda mutum zai samu passphrase ɗin shi wanda ya rasa a cikin ainihin Pi Browser. Za ku ga mutane da dama sun rasa passphrase nasu, amma kuma fingerprint yana buɗe ainihin wallet ɗin. In dai fingerprint yana buɗe wallet ɗinka, to za ka iya samun passphrase naka ka ajiye shi, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Yawwa, da farko za mu shiga cikin Play Store. Abu na farko da ainihin za mu fara yi shine za mu shiga ga waɗanda suke son a yi masu first migrating da kuma second migrating kenan. Za mu shiga Play Store misali kamar haka, za mu yi searching ɗin Pi Network kamar yadda kuke gani. Pi Network ga nan. Bayan mun shiga Pi Network, za mu yi updating na Pi Network namu. Abu na farko da za mu fara yi kenan, za mu fara updating na application na Pi Network namu. Sannan za mu yi updating shi ma na Pi Browser kai tsaye. Wannan kenan. Yanzu muna jira Pi Network ɗinmu ya gama ainihin updating. Yawwa, kamar yadda kuke gani, mun riga da ainihin mun gama updating, yana installing. Yanzu sai mu je mu yi updating na ainihin Pi Browser. Yawwa, za mu yi searching ɗin Pi Browser kamar yadda kuke gani. Ita ma za mu yi updating ɗinta, ga ta nan kamar yadda ainihin kuke gani. Yawwa, ga nan muna updating ɗinta ita ma. Za mu jira ya gama ainihin updating na Pi Browser, sai mu ci gaba da karatu kenan. Kamar yadda kuke gani, Pi Browser mun riga da ainihin mun gama updating ɗinta kai tsaye. To me za mu yi shine sai mu fito free kamar haka. Za mu fito daga cikin ainihin Play Store ɗin da muke a ciki. Bayan mun fito cikin Play Store ɗin da muke ciki, me za mu yi nan shine za mu shiga cikin ainihin Pi Network. Kun gani, ga alamar cewa akwai abin da ba mu gani ba, ko kuma akwai saƙo a jiki, ko akwai sabuntawa. Yawwa, za mu jira Pi Network ɗinmu ya buɗe tukunna. To abin da za mu yi shine nan gurin, idan Pi Network ɗinmu ya buɗe, za mu tafi cikin mining checklist. Yawwa. Sorry, an ɗan kira ni ne. Za mu tafi, bari in tsaida kiran. Yau bayan ka shigo a nan ciki, sai ka zo saitin ainihin mainnet. Ga nan mun shiga mainnet. Bayan mun shiga mainnet, me za mu yi kai tsaye? Za mu nemo inda aka rubuta mining checklist kamar haka. Za mu duba mu gani in akwai wata matsala abin da mai ba. Na saba yin bidiyo akan mining checklist, akan akwai abubuwan da mutane ba su yi ba. Kun gani, yanzu ni ina jiran second migrated, akwai kuma masu buƙatar first migrating ma a yi musu. To kamar yadda kuke gani, abin da za ku yi shine za ku zo step 3, ga waɗanda ba su yi ba za su yi confirm wallet. Za ku shiga ku yi confirm wallet. Idan kuka taɓa, zai kawo muku nan gurin, sai ku sa passphrase naku. Idan kuka sa passphrase naku, za su tura muku saƙo a cikin Gmail ɗinku, sai ku je ku taɓa saƙon. Akwai inda suka rubuta here, sai ku taɓa here ɗin. Kuna taɓa here ɗin, za su yi wannan, za su yi confirm wallet ɗin kai tsaye ba tare da wani abu ba. Sai abu na biyu kuma wanda shi ma zai iya hana a yi muku migrating. A yanzu haka ana buƙatar ku je ku yi confirm wallet, duk wanda ba a tura mawa ba first migrating, saboda in ba ka yi wannan confirm wallet ba, za su ce to wani ne ke amfani da account ɗinka ba kai ba. Wannan kenan. Akwai inda aka ce secure your account, shi ma in ba kai ba, ka je ka yi shi completed, saboda shi ne tsaro na account ɗinka. In baka da shi, shi ma ba za su tura ma ba. Wannan kenan. Sai kuma za mu je ɓangaren Pi Browser akan mutanen da suka rasa passphrase nasu kuma suna buƙatar su yi confirm wallet, sun rasa yanda za su yi. Idan ka shiga Pi Browser kamar haka, wannan kenan. Akwai mutane waɗanda suka rasa passphrase nasu kuma suna mining har yanzu, kuma ba su san yadda za su yi ba, ƙila ma an riga an masu migrating.
Ko passphrase ɗin ya goge ko kuma an samu wata matsalar. To idan kuka shiga cikin wallet ɗinku kamar haka, wallet za ta ba ku dama, za ta ba ku zaɓi guda biyu: za ka buɗe ne da wannan da passphrase ɗin ko da wannan fingerprint. To mafi yawanci suna amfani da fingerprint ne saboda sun riga sun rasa shi wannan passphrase ɗin. Ni yanzu zan sa fingerprint ɗina ya buɗe. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na riga da na sa fingerprint ɗina, ya riga da ya buɗe, wallet ɗita ta riga da ta buɗe. Wannan shine ainihin first migrating ɗin da aka yi mun. Sannan wani yana a cikin ainihin lockup. To yanzu muna neman ainihin passphrase na wannan wallet ɗin saboda mu je mu yi screenshot mu aje. Abin da za mu yi nan shine, ga wata alama nan ta settings, kai tsaye za ka taɓa alama nan ta settings. Yanzu nan ba zai nuna muku ba sai na sa passphrase, ga nan komai zai bayyana. To abin da ake magana nan shine, kamar yadda kuke gani, ga good nan saboda da passphrase nake buɗewa. Idan kuma kana buƙatar kai passphrase ɗinka, wannan show ɗin za ka taɓa. Kana taɓa show ɗin nan, passphrase ɗin zai bayyana. Yana bayyana sai kai copy ko kai screenshot. Kana yin screenshot sai ka je ka aje shi a cikin Gmail ɗinka saboda tsaro, ko kuma ka samu wani drive naka ka aje saboda tsaro. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka daure ka danna mun liking, sannan kai share ɗin shi ga 'yan uwa domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.